أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك، ولبست بالإيمان من حلال التقى تاجا يضيء لك دروب علاك. أنت النسيم يروح في أفيائنا، قد عطر القرآن نهج هداك.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Uwa masu kallo da sauraronmu a cikin wannan shirin namu na gare ki yar uwa mumina, yau wato shirin namu zai tattauna akan imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Imani da Allah subhanahu wa ta'ala wanda shine ɗaya daga cikin manya-manyan rukunai wato wa'anda aka gina musulunci akan shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a cikin hadithin Abdullahi bin Amr Umar bin Khattab yake cewa buniyal islamu ala khamsin. Abdullahi bin Umar yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa buniyal islamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamus salati wa ita'iz zakati wa sawmi ramadana wa hajjil baiti man istata'a ilayhi sabila. Imanu billah. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda muka ambata, wanda gare shi wato shari'ar musulunci da addinin nan ta hanyar shi iso mana, Jibril ya zo wajen shi yake tambayan shi me imani. Qal akhbirni anil iman. Qala al iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Imani shine kai imani da Allah da mala'ikunsa da manzanninsa da littafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, sannan kai imani da ranar lahira cewa akwai wata rana da ake cewa ranar ƙarshe, sannan kai imani da ƙaddara alkhairinta ko sharrinta. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa muna a cikin suratul Baqara a ƙarshen suran cewa amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Yau za mu yi magana a ɗaya daga cikin waɗannan rukunai na imani, shine imani da Allah subhanahu wa ta'ala, al-imanu billah. ‘Yar uwa mumina, me imani da Allah subhanahu wa ta'ala? Wannan tambaya ce wadda take kowa zai ce ya san ma'ananta. Imani da Allah, ina imani da Allah, na san akwai Allah, kin san akwai Allah. Amma wato imaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala da yadda muke yin ayyuka, cin cewa muna jin cewa muna tare da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ayyukanmu, muna tuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine mahaliccinmu, shine mai arzuta mu, shi kaddarta mana komai a rayuwa. Muna tuna haka a cikin rayuwarmu ko ba ma tunawa? Tafa'an musulmi ba sai ka kawo mashi dalilai ba akan cewa akwai Allah subhanahu wa ta'ala kuma da imani da cewa akwai shi, saboda asalin yana imani da cewa akwai Allah subhanahu wa ta'ala kuma shi ke jujjuya al'amuran shi. Amma ya kamata ya ji a tunatar da shi da wasu abubuwa wanda suke gewaye da shi na halittar Allah subhanahu wa ta'ala, na abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi na baiwa da ni'ima gare shi domin ya ƙara girmama Allah subhanahu wa ta'ala a cikin zuciyar shi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan bayanin ba ɗaya ba a cikin Ƙur'ani, ya maimaita sosai na faɗin abubuwan da ya yi a sammai da ƙasai, da sanya dare cikin rana, da sanya rana a cikin dare, da jujjuya, da sa iska, da aiko da iska, da yawan ruwan sama, da fitar da tsirrai, Duk wannan Allah subhanahu ta'ala ya ta maimaita shi a cikin Qur'ani domin ko da yaushe idan kana jin wannan zaka ƙara girmama Allah subhanahu ta'ala, zaka ji cewa lalle wanda yi wannan shine ya cancanci a bautawa. Ka ji girman Allah subhanahu ta'ala, ka ji me matsayin Allah subhanahu ta'ala a wajenka. Wannan zai sa idan kana ibada kana jin tsoron Allah subhanahu ta'ala, kana girmama shi, kana ibadan nan kana jin cewa lalle wanda kake ibadan nan shine kawai ya cancanci a bautawa. Kuma zai ƙara girmama maka wato addininka da cewa lalle kai a matsayinka na musulmi, a matsayinki na mumina, kina bauta wa Allah da ya cancanci a bautawa. Kuma duk waɗanda ake bautawa ba wani Allah subhanahu ta'ala, waɗanda suke bautawa Yesu ko suke bautawa wani Allah subhanahu ta'ala, za ki ƙara tabbatar da cewa suna shirme ne, suna bautawa waɗanda ba su cancanci a bautawa ba. Allah subhanahu ta'ala, kafin wato mu yi nisa a cikin wannan magana, mu dubi abin da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa a cikin aikin da ya yi a wannan duniya tamu. Kafin mu yi nisa, bari yar uwa mu yawo da ni da ke a cikin Alƙur'ani mai girma domin mu ga irin abubuwan da Allah subhanahu ta'ala ya ambata da kuma waɗanda ya yi, muna ganin su da idonmu, muna shaƙan su, muna taɓa su, na hikimomi da falaloli da halitta wadda ba wanda ya isa ya yi ta sai wanda ya cancanci abotawa, shi ne Allah subhanahu ta'ala. Mu dubi yadda Allah subhanahu ta'ala yake ambata mana cewa yadda mutum zai ɗauki ƙwaya ta wato gero ko dawa ko alkama ko shinkafa, ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu, ya tona ƙasa ya sa ta a ciki ya rufe. Wa yake da ikon ya tsiro da ita ta taso ta dinga tafiya har ta girma, ta fitar da wato zangarniya masu yawa na gero, ƙwayoyi da dama waɗanda kai ƙwaya ɗaya kansa cikin 'yan watanni ƙalilan? Wa ke da ikon haka? Sai Allah subhanahu ta'ala. Wa ke da ikon ya fitar da wato fulawoyi, wato furai waɗanda suke suna da ƙamshi, suna da kyawun kallo ga ɗan adam, wanda kowane kallo daga ciki da ƙanshin da kai akwai fa'idan da yake bayarwa a cikin jikinka da kuma wanda yake bayarwa a idonka, wanda kai baka ma san irin fa'idan da Allah subhanahu ta'ala ya sa a ciki ba. Allah subhanahu ta'ala yake cewa inna Allaha faliqul habbi wan nawa. Allah subhanahu ta'ala shi ke tsaga ƙwaya idan an sa ta, ya sa ta tsagu, ta ɓare, ta fito daga cikin ƙasa ta girma. Haka wan nawa, ƙwaya tsiro wanda ake sawa na dabino ko kaza a sa shi, shi ma Allah subhanahu ta'ala ke yin shi. Yukhrijul hayya min al mayyit wa mukhrijul mayyit min al hayy. Shi ke fitar da raye daga cikin matacce. Abun nan ƙwayan nan gata matacciya ce, wato ba ta da wani alama rayuwa a jikinta lokacin da ka sa ƙwayan gero ko dawa. Sannan ka sanya ta a cikin ƙasa, ƙasan nan gata nan ka rufe a ciki, amma Allah subhanahu ta'ala ya fitar da wannan tsiron mai rayuwa a ciki. Mukhrijul hayy wa mukhrijul dhalikum Allahu fa anna tufakun. Me yasa kuke wa Allah subhanahu ta'ala kage? Me yasa kuke kaucewa daga bautawa Allah subhanahu ta'ala? Faliqul isbahi, shi ya tsago wato haske da safe muna cikin duhu, sai ya tsago hasken alfijir ya keto, kawai sai kaga haske ya zo. Waja'ala al-laila sakanan, ya sanya muku dare ya kasance sakan, wato wajen natsuwa da hutu, kamar yadda ya faɗa cikin wasu wallaila libasa, ya sanya muku kamar tufafi gare ku da daddare, kowa zai ji cewa ya gaji, ya abin nan, ya koma wajen kwanciyar shi. Shi yasa Allah sallallahu alaihi cewa qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi dhiya. Da Allah subhanahu ta'ala ya sanya muku gaba ɗaya dare ne, ga rayuwar mu gaba ɗaya kullun cikin duhu muke, waye isa ya kawo mana haske? Ha kuma qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi laylin taskununa fihi. Idan Allah subhanahu ta'ala ya sanya muna duka duniya ta kasance rana ce tata ba duhu kwata-kwata, bayan da za a ina mutum zai huta? Allah ya ce man ilahun ghayrullahi ya'tikum bilayl, wani ubangiji ne kuke da shi wanda ya isa ya zo muku da daren da za ku tsaya ku huta? Da za ka ga ko da yaushe mutane cikin aiki suke, a je a dawo ba hutawa saboda haske tatata, amma sai Allah subhanahu ta'ala ya shigo da duhu, kawai sai ka ji ka fara gajiya, sai ka ji kana buƙatan ka je ka kwanta. Wanda har mutum idan ma baya samun bacci da daddare yana ɗaukan cewa wannan matsala ce, ciwo ne, saboda lokaci ne na bacci. Wanda aka ga baya bacci da dare kenan yana da ciwon da bai bari ya kwanta, bai bari ya bacci.
Mu kalli abin da Allah subhanahu ta'ala yake faɗa mana akan giragizai. Mu koma ga giragizai mu gani ya Allah subhanahu ta'ala wato ya tsara halittan giragizai, ya yake sauko da ruwan sama. Alam tara an Allah yusji sahaba thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukama fatara alwadaqa yakhruju min khilali. Allah subhanahu ta'ala ya ce baka ga yadda Allah subhanahu ta'ala ke cakuɗa giragizai ba, ya dinga haɗawa tsakanin su har su koma su yi tari, wato ya kasance sun yi duhu ya girma sosai girgije. Thumma yaj'aluhu rukaman fatara alwadaqa yakhruju min khilali. Daga nan sai kaga ruwa yana saukowa daga cikin wannan giragizan. Wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min bagad, ya dinga saukar da wato kamar duwatsu, manyan duwatsu na ruwa yake saukowa kafin su kawo iska ya girgije su, ya mai da su ƙanana, wato har sun koma ɗigo-ɗigon ruwa, ko kuma ya kasance akwai da ƙanƙara yana zuwa ciki. Fa yusibu bihi man yasha wa yusrifuhu an man yasha. Inda ya so ya sauka musu da wannan ruwan, inda bai so kuma zai musu ruwan ba. Idan yayi walƙiya ce ya kado sana barqihi ya zahaba bil absar. Walƙiya ɗin nan da ake kamanta tafi da idon hasken idon mutum. Allah subhanahu ta'ala shi wannan waye isa yi? Kuma giragizan nan da nauyin su da Allah ya faɗa muna min jibalin, kamar duwatsu ba mannafa suke da sama ba, waye riƙe su? Suke tafiya a cikin sarari ba tare da cewa wato wani abu ya riƙe su ba. Allah subhanahu ta'ala. Haka Allah ya faɗa mana cewa alam tar ila rabbika kayfa madda dhilla walau sha'a la ja'alahu sakina thumma ja'alna ash-shamsa 'alayhi dalila thumma qabadnahu ilayna qabdan yasira. Baka Allah subhanahu ta'ala yanda ya sanya madda dhilla, ya shimfiɗa wato hasken rana ko fitowa alfijir ba, ko kuma wasu malamai suka ce inuwa ta mutum, inuwa ta abubuwa, wato yana tafiya. Walau sha'a la ja'alahu sakina, da ya so sai ya sanya wannan hudowar rana ya kasance lokaci ɗaya ya kasa yi gaba, hantsi na yi shikenan ba ci gaba, an tsaya kawai a hantsi. Da Allah subhanahu ta'ala ya so ya haka, sannan sun ja'alna shamsa alaihi dalila, sannan ya sanya wannan inuwa din ko kuma wannan fitowar ranar da tafiyanta, ya sanya rana ita ke cewa abin da ke tafiya wato da wannan da jujjuya wannan wato yanayi din na inuwan mutum ko kuma inuwa ta halittu. Wannan duk Allah subhanahu ta'ala shi sa shi. Allah subhanahu ta'ala ya faɗa muna abubuwa da dama waɗanda za su nuna muna cewa wato shine mai ƙarfin iko. Wa fi anfusikum afala tubsirun. A cikin kawunanku ka kalli yadda Allah subhanahu ta'ala ya halicce ka. Abubuwan suna dama 'yar uwa musulma, amma bayan wannan saƙon za mu ci gaba da bayani akan hikimomi da ƙudura ta Allah subhanahu ta'ala a cikin halittan shi.
أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.
أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك.
Na'am, Allah subhanahu ta'ala ya halicci ɗan adam ɗin nan Ya sanya abincin shi da yanda yake cin abinci ya shiga a matsayin abinci, ya sanya shi a cikin cikin shi, ya shiga ya je zuwa ga hanta, wato a tace abincin da ake so, hanta ta tace, ta ba jini, ta ba abin da ake buƙata, wanda yake zai fita fitsari, wanda zai fita bayan gida ya fita, wanda za a ajiye idan ya ji yunwa a ƙara fitowa da shi, a niƙe shi, a mai da shi a suga ya tafi. Duk wannan waye isa yi wannan in ba Allah subhanahu ta'ala ba a cikin jikin mutum? Haka abincin da muke ci, فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا. Duk wannan Allah subhanahu ta'ala ya muna abinci ne kala kala waɗanda ya fitan mana domin mu ci. Dabbobin mu ma Allah subhanahu ta'ala ya fitan musu da abinci wanda za su ci, nau'i na inabi, nau'i na ƙwaya wanda za mu dafa, wato waɗanda suke kayan marmari, fruit da sauransu, duk Allah subhanahu ta'ala ya fitan mana. Wannan shi ke da ikon yin wannan gaba ɗaya. Rayuwar mu ta duniya gaba ɗaya Allah subhanahu ta'ala yake ce mana qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu ta'ala shi ke jujjuya komai na rayuwar mu, rayuwar mutane rayayyu, ya sa mulki ga wannan. Duk matsayin da kaga Allah subhanahu ta'ala ya kai shi ya kai, in ya ga dama ya cire, in ya ga dama. Duk wa'annan abubuwan muna sanin su, amma ya aikin mu yake da su, ya muke kula muke aiwatar da su a rayuwar mu? Muna jin haka a cikin rayuwar mu? Muna jin haka a cikin rayuwar mu? Don haka Allah subhanahu ta'ala ya yi bayanai da dama a cikin Ƙur'ani domin ya nuna hikimomin shi da matsayin shi. Abincin da muke ci da rayuwarmu da tafiyanmu da wato taurarin da ya samu na a sama domin mu dinga gane kwanakin ranaku. Ji wata hikima ta Allah subhanahu ta'ala da ya sanya wata ɗin nan, jinjirin wata ya fito, muna ganin shi ƙarami, ya girma, ya zama, ya koma ƙarami. Domin me? Domin mu san kwanaki. Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj wa lita'lamu, a can cikin suratul Nahl, lita'lamu adad sinina wal hisab, kusan yawan shekaru da yawan me da yanda za ku yi lissafi. Duk saboda haka Allah subhanahu ta'ala ya tsara rayuwarmu. Kuma duk wa'annan abubuwan Allah subhanahu ta'ala ya yi su ne ba tare da wani ya taɓa rigan Allah subhanahu ta'ala a cikin wannan halittan ba. Ba wani da ya taɓa yin wata halitta balle a ce Allah subhanahu ta'ala shi ya kwaikwaya. Shi yasa yake cewa kanshi fatirus samawati wal ard, shi ya kage halittan sammai da ƙasai tun ba kowa. Subhanahu jalla jalaluhu. Rabbi ma a'zamak. Me ya girma Allah subhanahu ta'ala, me yayi wato ɗaukakan Allah subhanahu ta'ala. Don haka imani da Allah subhanahu ta'ala da jin cewa wa'annan halittun da wa'annan halayen da muke ciki a rayuwarmu da yadda muke jujjuyawa za su ƙara kusantar da mu zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Shi yasa yake cewa qul siru fil ardi fanzuru kayfa ba da al khalq. Ku kalla, ku tafi a cikin ƙasa ku ga yadda Allah subhanahu ta'ala ya fara halitta a bayan ƙasa. Don haka wannan ko da yaushe tunani a cikin halittar Allah subhanahu ta'ala zai ƙara mutum imani, kamar yadda Hassan Basri yake cewa duk wanda ya yi tafkiri, duk wanda ya tsaya ya tunani a cikin halittar Allah subhanahu ta'ala, to zai samu ƙarin imani. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi la ayatin li ulil albab. Halittar sammai da ƙasai suna da akwai ayoyi a ciki ga masu hankali. Amma masu hankali na alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Wato hankalinsu sai ya ja musu suna ambaton Allah a tsaye suke, a zaune suke, suna kwance ne, ko da yaushe tunaninsu in suka buɗe baki su ce subhanallah, subhana rabbi, subhanaka ma azamak, subhanallahi wa bihamdi. Tsarki ya tabbata wa Allah subhanahu ta'ala. Wanda ke da wannan ya kamata a sabawa, wanda ke da wannan ya kamata a kira wani Allah subhanahu ta'ala ba shi ba, wanda ya wa'annan halittan ya cancanci a yi tunanin wani zai iya ba da taimako ba shi ba, a je wajen wani boka ko aje. La ilaha illallah. Ina muka aje Allah subhanahu ta'ala, ina muka aje matsayin Allah subhanahu ta'ala da girman Allah da za mu nemi wani taimako, wata mafaka, wani agaji, wani wato wanda madogara saɓanin Allah subhanahu wa ta'ala.
Inda mun tsaya mun yi tunani, da mun ga cewa Allah subhanahu ta'ala shi ya fi cancanta da wa'annan ayoyi. Suna da yawa wa'anda Allah subhanahu ta'ala ya yi magana. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala yake cewa na fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahr. Wasu daga cikin ayoyin Allah subhanahu ta'ala, jirgin ruwa wannan ƙato da muke gani da yake tafiya a cikin ruwa, Allah subhanahu ta'ala walahul jawaril munsha'atu fil bahri kal a'lam. Jiragen ruwa da suke tafiya za a gansu kamar manyan duwatsu a cikin ruwa, ga su manya an musu lodi, wani wata shida ana yi mashi lodi, wata shida ana saukewa, amma haka zai dinga tafiya a ruwa. Duk ɗaya daga cikin abin da aka loda mashi, idan ka cire shi ka jefa shi a cikin ruwa zai nutse, amma shi ba zai nutse ba. Wa ya tafiyar da shi? Allah subhanahu wa ta'ala shi ya tafiyar da shi, ba wanda ya riƙe shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya ce wa min ayatihi walahu aljawari almunsha'atu fil bahri kal a'lam. Yace inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas. Jiragen ruwa da suke tafiya a cikin ruwa da abin da yake amfanar da mutane. Wa ma khalaqa Allahu fi samawati wal ardi والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وبث فيها من كل وما خلق الله في السماوات والأرض من دابة وبث فيها من كل دابة. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأخرج به من الثمرات وما سبحان الله، آية تنا نيمان تفي. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa jirage da suke ɗauke da amfanin mutane, su kawo abinci daga ƙasa kaza su ɗauka su kai ƙasa kaza, kayan wato motocinmu duk ta hanyar jiragen ruwa ɗin da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar na ruwa ya fitar da tsiro daga ciki, sannan abin da ya yaɗa wa batha fiha min kulli dabba na halittu a bayan ƙasa, duka wannan Allah subhanahu wa ta'ala shi ke da wannan hikima. Mu koma zuwa ga ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ba wani abun da ke ɓoye mishi. Walahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Allah subhanahu wa ta'ala shi ke da mabuɗin gaibi, ba wanda ya san su sai shi. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, ya sa abin da ke cikin sarari da abin da ke cikin ruwa. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, ba wani wato ganye da zai faɗo daga bishiya sai ya san shi. Wala habbatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin, ba wata ƙwaya da ke cikin duhun ƙasa face ya santa. Wala ratbin, ba wani abu ɗanyi ko busasshe sai face yana rubuce wajen Allah subhanahu ta'ala. Subhanallah. Wasi'a ilmuhu kulla shay. Allah subhanahu ta'ala ilmin shi ya game komai, shine kuma mai kudura akan komai. Mu dubi girman Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake ce muna wa ma qadarullah haqqa qadrihi. Mutane ba su girmama Allah subhanahu wa ta'ala suka bashi matsayin da ya dace da shi ba. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamati was samawati matwiyatun bi yamini. Ranar kiyama ƙasar nan gaba ɗaya ne za mu gani, wato jinƙan Allah subhanahu wa ta'ala ne zai jinƙa ta da hannun shi, jinƙa ɗaya duk za ta tattaru a hannun shi. Wal ardu qabdatuhu yawm al qiyamati was samawati matwiyatun bi yamini. Haka sammai gaba ɗaya zai dunkule su a hannun shi ɗaya. Subhanallah. Me wannan girman, me wannan matsayin, za a iya ɓoye mashi, za a iya kubuce mashi, za a iya wato ɓoyuwa a gare shi ya kasance mutum ya ɓoye inda Allah subhanahu wa ta'ala bai sani ba. Ka ji girman Allah subhanahu wa ta'ala, ka ji matsayin Allah subhanahu wa ta'ala, kaga kuma ni'iman da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a jikinka da ni'iman da ya halitta a tare da kai, abun da ya sakhara maka. Bai bar nan ba, bayan ya halicce ka, ya halicci tsirrai, abin da zaka ci har abin da zaka hawa. Ya ce wal an'ama khalaqaha lakum lakum fiha dif'un wa manafi wa minha ta'kulun. Dabbobi ya halitta muna su, su muke ci tare da su, sannan kuma Wato mu ci dabbobi, mu yanka mu ci naman su, sannan kuma mu hau a kai, sannan mu yi amfani da fatan su domin mu lulluɓe jikinmu, wato mu sa kaya, sannan mu yi tanti, mu yi rumfuna duka da fatukan dabbobi. Duk Allah subhanahu ta'ala ya halicce mu. Haka nan na hawa ma, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ya halitta muna doki da alfadari da jakai domin mu hauta mu yi kawa da su. Allah ya ce a cikin suratul Zukhruf, litastawu ala zuhuriha thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi. Ku hau bayan doki ko bayan raƙumi ko bayan alfadari ko bayan jaki, kuna hawa, ku tuna ni'iman da Allah subhanahu ta'ala ya muku. Shi subhanallazi sakhkhara lana hadha. Tsarki ya tabbatar wa Allah subhanahu ta'ala da ya halitta muna, da ya yalwance muna wannan abun, wato abun hawa. Kenan ibadan da mutum zai yi ga Allah subhanahu ta'ala ya kamata a ce ko da yaushe inda yana tunani a cikin halitta Allah subhanahu ta'ala, kullun cikin ibada yake, kullun cikin ambaton Allah subhanahu ta'ala yake, kullun cikin tsarkake Allah subhanahu ta'ala da godewa Allah subhanahu ta'ala yake. Shine sirri a cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kalmomi biyu masu sauƙi a harshe, masu nauyi a ma'auni ranar alkiyama, khafifatani alal lisani thaqilatani fil mizan, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Tsalki ya tabbatar wa Allah tare da gode mashi, tsalki ya tabbatar wa Allah subhanahu ta'ala tare da girmama shi. Domin idan kana tunanin duk abin da halin da kake ciki na rayuwa da wato jin daɗin da Allah subhanahu ta'ala ya baka, da iskan da ya baka na shaka, da abinci, da abin da kake hawa, da abin da ka je ka dawo, da zuri'an da Allah subhanahu ta'ala ya baka, ƴaƴa, mata, dukansu, idan muna tunani akan shi za mu ga cewa wato wannan Allah subhanahu ta'ala ya muna baiwa mai girma, zai sa mu dinga kodayaushe bakinmu da harshenmu ba zai gushe yana cewa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhana rabbi ma a'zamahu, subhana rabbi ma ajallu, jalla jalalu. Girma ya tabbata gare ka ya Allah subhanahu ta'ala, ɗaukaka da tsalkaka daga dukkan abin da mushrikai suke cewa ya tabbata gare ka ya Allah subhanahu ta'ala. Muna baranta daga abin da makiya Allah, kafirai waɗanda ba su san matsayinka ba suke. Ya Allah, kada ka kama mu da jahilcinsu waɗanda suke kiran waninka wato domin ya agaza musu, ko su je wajen wani mutum suna ganin cewa shi zai iya ba su wani taimako ko wani agaji saɓanin ka ya Allah subhanahu ta'ala. Ba san matsayinka ba, ba san girmanka ba, ba san cewa ba wani abu da ake yi a duniya face da izininka ba, face da yardarka, face cewa ka kaddarta shi. Da sun san haka, da ba su je zuwa ga wasu bokaye ko wasu malamai da suke tsammanin cewa za su iya wato ba su ‘yan duba inda za su iya ba su wata mafaka, ko za su iya ba su wata kariya, ko za su iya ba su wani abu daga abin da Allah subhanahu ta'ala ya kaddarta ba. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Ya Allah subhanahu ta'ala, ka ba mu imani da yaƙini a cikin zukatanmu wanda za mu san kai ne kawai ka cancanci a bautawa, kai ne ka cancanci a koma zuwa gare ka, kai ne ka cancanci a nemi agajinka, kai ne ka cancanci a yi tawakkali zuwa gare ka, kai ne ka cancanci bawa kada ya nemi wani abu face zuwa gare ka, domin kai ke mallakan wannan abun, ba wanda yake mallakan shi sai kai Allah subhanahu ta'ala. Don haka Allah subhanahu ta'ala, ka ba mu wannan yaƙini, ka ba mu wannan nutsuwa da imani, mu san cewa kai ne madogara, kai ne abun taimako, kai ne wanda za a kuma gare. Ya Allah subhanahu ta'ala, kada ka jingina mu zuwa ga wani wato wani da ba kai ba, ko kuma ka jingina mu zuwa ga kawunan mu wanda ba za mu iya yi wa kanmu magani ba, ko da na kyaftawan ido ba za mu iya magancewa ba. Wa zai iya kare wa kanshi cuta? Wa zai iya kare wa kanshi saran maciji ko harbin kunama? Wa zai iya kare wa kanshi ya ci abinci wanda yake mai guba, Allah subhanahu ta'ala ya kare shi akan shi? Wa zai iya kare kanshi a lalacewan hanjin shi da su tsintsinke in ba Allah subhanahu ta'ala ba da ke juyar da halittu? Ya Allah, muna koma zuwa gare ka, muna dogaro zuwa gare ka. Allah, ka ƙara tabbatar mana da imanin mu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allahumma ya muqallabil qulubi thabbit qalbi ala dinik. A cikin shiri na gaba za mu ci gaba da magana akan imani da Allah subhanahu wataala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك.
ولبست بالإيمان من حلال التقى تاجا يضيء لك دروب علاك. أنت النسيم يروح في أفيائنا، قد عطر القرآن نهج هداك.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.